الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, ina wa kaina da ku baki ɗaya wasici da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma aiki kyaukyawa. Sannan mu sani dukkan abubuwan da musulmi yake yi a cikin rayuwarsa, to abin da yake nema ko kuma mu ce gurin da yake so ya cimmawa shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce shi da shi a cikin Suratul Baqara aya ta 21, da Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku." Shi ce: "Allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun." Shi ce in kuka yi haka za ku zamo cikin masu tsoron Allah. Haka mumini musulmi duk abin da yake yi a cikin rayuwarsa na addini, na ibada, to wannan manufar, ko mu ce waɗannan manufofin guda biyu su ne yake son ya tabbatar. Manufa ta farko shine cika umarnin Allah da Allah ya ce ya bauta masa. Manufa na biyu shine in ya tsayu da abin da Allah ya umarce shi na bauta, a ƙarshe shi kuma ya samu Allah ya rubuta shi a cikin almuttaqin, ma'ana cikin masu tsoron Allah. Tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shagaltuwa da aikata ayyuka na kirki, wannan shine gaya, shine manufa, shine dalili wanda musulmi yake aiki saboda shi. Don gurin bayan wannan aiki na ƙwarai da kyaukyawan ayyukan nan, shi kuma ya samu Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi cikin almuttaqin, masu tsoronsa. Sannan ya samu yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya tsayu da haƙƙin wannan amanan nan da Allah ya ɗora masammai da ƙasai da duwar watsu, amma suka kasa ɗaukan wannan amana. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Suratul Ahzab aya ta 72, Allah ta'ala ce: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard." Lalle musu Allah mun bijirar da amana akan sammai da ƙasai da duwar watsu. Yace she suka ƙi ɗaukan wannan amana saboda tsoron abin da zai biyo bayan ɗaukan amanan da kuma rashin cikata. Allah ce a ƙarshe she mutum ɗan adam kenan shi ya ɗaukar wa kansa wannan amanan. A ƙarshe shi Allah ya siffanta shi ɗan adam da wa'insu siffofi guda biyu. Ya ce domin shi mutum innahu kana jahulan, innahu kana zaluman. Na farko, mai yawan zaluntar kai ne. Na biyu shi ya ce jahulan, kuma mai yawan jahiltan al'amurra ne. To wa'innan siffofin guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wannan aya ta Suratul Ahzab da cewar ɗan adam mai yawan zaluntar kai ne kuma mai yawan jahiltar al'amurra ne, az-zulm da kuma aljahal. To wa'annan abubuwan guda biyu, duk wata kasawa ko gazawa ko taɓarɓarewan al'amura ko watsewan al'amuran da za ka ga sun samu ɗan adam a cikin rayuwarsa ko a cikin addininsa, ya faru ga ɗaiɗaikin mutane ko ga al'ummar mutane ga baki ɗaya, kai duk wata kasawa da za ka ga ɗan adam ya tsunduma a ciki, to sababin abkuwan wannan waɗannan ababen guda biyu ne. Na farko, zalunci. Na biyu, jahilci. A duk lokacin da waɗannan abubuwan guda biyu suka samu ɗan adam ko suka samu al'umma, to wannan al'ummar ko wannan mutumin zai samu abin da ake ce ma al'ajiz, kasawa cikin komai. In dai har akwai zalunci cikin al'amarinsa, in akwai jahilci cikin al'amarinsa, to duk abin da ya tisa gaba sai kaga wannan abin ya fi ƙarfinsa. Abu na biyu shine alfashal, shine Watsewan al'amurra da lalacewan al'amurra da taɓarɓarewan al'amura. Ba yanda za a yi al'amuran kuma mutum su daidaita, komai ya gyaru, ko al'amuran al'umma su daidaita, komai ya gyaru, she ta hanyar magance waɗannan ababen guda biyu: magance ɗabi'ar zalunci cikin al'umma da kuma magance ciwon jahilci cikin al'umma. Wannan shi kaɗai ne hanya guda ɗaya tinkol da za ta taimaka wa mutum wajen ɗaukan wannan amanar ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa hamala hal insan, bayan sammai sun gaza, bayan ƙasai sun gaza, bayan.